To fa, abin da al'ummar musulmai ke tsoro na shirin faruwa, domin kamar ce gani a sama, ƙasar Saudi Arabia ta ce tana maraba da 'yan ƙungiyar auren jinsi, wato LGBTQ, kamar da kuke gani da idanuwanku. Idan ba ku manta ba, ƙasar Saudi Arabia ce ƙasar da a yi World Cup ɗin 2034 a cikinta, wanda ɓacin da ta ci wannan gasar fa mutane suka fara tambaya cikin damuwa. Musulmai suna zuba ido su ga wani mataki ƙasar Saudi Arabia za ta ɗauka akan 'yan LGBTQ. Kuma kun san da cewa a wajen Turawa, in dai ƙasa bata karɓi LGBTQ ba, suna ganin ta a matsayin ƙasar da take wulaƙanta ko kuma tana wulaƙanta haƙƙin ɗan adam. To ashe ɗaya daga cikin sharɗin da aka ba ƙasar Saudi Arabia kafin a bata ƙwallon ƙafa na 2034 fa, sai da suka amince da cewa fa 'yan ƙungiyar LGBTQ za su samu tsaro mai ƙarfi a ƙasar Saudi Arabia. Kuma wannan information ɗin ya fito kai tsaye daga Saudi Arabian Football Federation, wato SAFF, inda suka tabbatar da cewa fa masoya 'yan ƙwallon ƙafa 'yan ƙungiyar LGBTQ fa suna nan suna maraba da su a ƙasar Saudi Arabia, sannan kuma za a ba su ƙarfan tsaro. Kun gani, committed to providing a safe environment for all fans, including LGBTQ+ supporters. Ta ɓangaren ƙasar Saudi Arabia fa, har yanzu ba su sun ƙaryata labarin kai tsaye ba, amma sai dai wasu 'yan ƙasar Saudi Arabia suna ƙaryata labarin. Yayin da suka ce fa su sun ce da suna maraba da kowa, amma ba su ce ba su kira 'yan LGBT kai tsaye ba. Amma fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila fa su suka ce fa ƙasar Saudi Arabia su tabbatar musu da cewa fa 'yan ƙungiyar LGBT ana maraba da su a ƙasar Saudi Arabia. To sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya shirya mu baki ɗaya, ya sa mu ga mai kyau, sannan ya tsare mana imanin mu da kuma addinin mu. Shin me ra'ayinku game da wannan abu da ke faruwa? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.